Suka aikata shine allati irtakabaha ikhwanuhum, wanda 'yan uwansu suka aikata, ma'al muslimin, tare da musulmai cikin mu'amalarsu da su. Wa adahal a'rabu, wannan larabawan suka wayi gari, alladhina maradu alan nahab, wanda suka ƙware suka goge. Aka ce maradu alan nifaq, sun ƙware sun goge akan munafunci. To alladhina maradu alan nahab, wanda suka goge akan ƙwace, shine annahab, ƙwace, suna yin ƙwace. Wasaqawi, da kuma tasowa su tara mutane, su wayannan al'arabu ɗin. La yasma'una bi maqdamil muslimin. To sai suka wayi gari wayannan larabawan waɗanda suka goge gurin ƙwace da tasowa su tsara mutane akan hanya, la yasma'una bi maqdamil muslimin, ba su ji labarin, ba sa jin labarin gabatowar musulmai, ba za su ji labarin gabatowar musulmai ba, illa hadiru, face sai sun yi taka tsantsan in suka ji musulmai sun taso. Sannan kuma bayan sun yi wannan, wata manna'u fi ru'usil jibal, wa tamna'u fi ru'usil jibal, sun kuma je sun bubbuye, sun tsare kansu akan duwatsu yanda ba za a gansu ba, sun lallaɓe kenan. Wa hakaza, to haka nan arhabal muslimuna hadhihi alqaba'il almughira, musulmai suka tsoratar da waɗannan ƙabilolin masu kawo hari. Arhaba, suka tsoratar, almuslimun, musulmai suka tsoratar da hadhihi alqaba'ila, wayannan ƙabilolin, almughirata, waɗanda suke kawo hari kan musulmai. Wa khallatu bi mashaa'irihim ar-ru'ba, suka cakuɗa zukatansu da tsoro, shine wa khallatu ru'uba, suka cakuɗa tsoro bi mashaa'irihim, a cikin jinsu na zuciya. Thumma raja'u ila al-madinati aminin, sai suka koma zuwa Madina cikin aminci. To kaga wannan annabi fitowar da yayi, ya fito ne yana sanya ido a wannan fayafi, wannan sahara ta Najat, ba don komai ba, don a ji gashi fa ya fito, tunda ya ji labarin ana tattara, ya ji labarin akwai attahashshut, tattaro jumu'u mutane na mutanen ƙauye masu ke kasasshiyar zuciya su kawo hari. To kafin su zo, shi sai ya yi sauri ya fita zuwa gare su. Faqad zakara ahlul maghazi was siyar, malamai ma'abuta sani na fannin magazi, yaƙe-yaƙen annabi, wasiyar, da kuma abin da ya shafi ilimin sira, sun ambata bi hada sadat, da wannan sadat, wannan manufar, ghazwatan muayyana, wani yaƙi ayyananne, ghazahal muslimun, wanda musulmai suka yi wannan yaƙin, fi ardi najadin, a ƙasar Najad, fi shahari rabi'i Thani, a watan rabi'i Thani, au Jumadal ula, ko ka a'a ba rabi'i Thani ba, ko Jumadal ula, sana arrabi'a lil hijra, shekara ta huɗu daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yusammuna hadhihi al-ghazwa, suna kiran wannan yaƙin bi ghazwati zatir riqa, suna kiransa ghazwati zatir riqa. To amma fa sai dai malam ya ce, amma wuqu'ul ghazwati khilal hadhihi al-mudda, amma a ce wannan yaƙin, afkuwar yaƙi a tsakankanin wannan lokacin, shine khilal hadhihi al-mudda, fa huwa amrun, wannan wani lamari ne, taqtadihi zuruful Madinati, wanda yanayi na garin Madina yake hukunta afkuwarsa a wannan lokacin. Fa inna mausima ghazwati Badarin, haƙiƙa mahaɗa shine mausim, ana ta mausimul Hajj, mahaɗa hajji ko? To fa inna mausima Ghazwati Badarin, haƙiƙa mahaɗa ta yaƙin Badar, allati kana qad tawa'ada biha Abu Sufyan. Wannan yaƙin Badar ɗin ya kasance Abu Sufyan shi ya sanya alkawari na lokaci da ita. Wannan ghazwatu Badarin ba waccan ta farko ba, akwai ta biyu ko? Ai ka san ya ce mau'iduna, alkawarinmu inda za mu ƙara haɗuwa da ku wata Badar ɗin, a wancan maganar da aka yi a Uhud, haka ne ko? To wannan Abu Sufyan shine ya yi alkawari da ita a yaushe? Hinan sirafihi min Uhud, sanda ya juya, yayin da ya juya daga yaƙin Uhud, yayin da ya juya daga yaƙin Uhud. To sannan wannan lokacin kana qad raba, lokacin da ya sanya za a zo a ƙara wata Badar ɗin, lokacin qad raba ya me ya kusanto, ya kusanto. Wa ikhla'ul Madina, a ce an tsame jiki gaba ɗaya an ban Madina, shine ikhla'ul Madina, an faifaye an batta. Ma tarkil badawi wal a'rabi ala tamarrudihim wa gadarasatihim, tare da barin mutanen ƙauye da laraban ƙauye, larabawan ƙauye, ala tamarrudihim, akan taurin kansu, wa gadarasatihim, wa gadarasatihim, da kuma girman kansu. Abu na biyu kenan, a ce an sami ikhla'ul Madina, an faifaye an ban Madina, tare da kuma an bar larabawan ƙauye da kuma mutanen ƙauyen nan akan taurin kansu da girman kansu, wal khuruj, da kuma fita, limithli hadha liqa ar-rahib, da fita zuwa misalin irin wannan haduwar ta Badar ta biyu, haɗuwa wacce take ar-rahib, mai ban tsoro. Lam yakun, hakan bai kasance ba, min masalihi siyasatil hurubi qat'an, bai kasance yana daga cikin maslahohi na siyasar yaƙi ba. A yanke magana ɗaya, yankakkiyar magana, ai haka yake. A ce an fita an ban Madina, da aka batta kuma akwai waɗannan mutanen ƙauyen masu taurin kai da girman kai. Abu na biyu, gari kuma ba kowa, an kuma fita zuwa ga wancan lokacin. Wancan lokacin kuma na haɗuwa ne da abokan gaba, kuffaru Quraish. Za kuma ai Badar ta biyu ne, wanda kuma lokaci ne mai ban tsoro. Hakan bai kasance akwai maslaha a cikin siyasar yaƙi ta musulmai ba. Ai haka ne ko? Qat'an. Bal kana la budda, bari dai ya kasance babu makawa, ba makawa, min khadidi shaukatihim, sai an tumbuke ƙayarsu. In aka ce ƙaya, ai ba ƙaya wacce ake takawa ba, ma'ana taurin kan nan nasu, masifinsu da fitinarsu shine shauka. Sai an tunkuɗe, sai an tumbuke wannan. Wa kaffi sharrihim, sai kuma an tsaya an kame sharrinsu, an kame su ga barin yi wa musulmai da musulunci sharri. Qabla al-khuruj, kafin a fita, limithli hadhihi al-harb al-kabira, limithli hadhihi al-harb al-kabirati, kafin a fita zuwa misalin wancan yaƙin babba mai ban tsoro, Badar ta biyu kenan ko? Kaga tunda a cikin gida akwai wannan a Arab, akwai waɗannan mutanen masu tamarrut, ga taurin kai, ga a ce kuma a faifaye a bar Madina, kuma ga su suna da girman kai, suna da wannan fitintunan. A ce an fita gaba ɗaya an tunkari kuma wancan yanayin, to wannan babu maslaha ta yaƙi ga musulmai. Abin da yake maslaha shine a zauna a fara tumɓuke ƙaya da fitina da bala'i na wayannan mutanen na cikin gida. Ba makawa sai an kame sharrin su kafin a fita zuwa wancan yaƙin babba na Badar ta biyu, allati kanu yatawaqqa'una wuqu'aha fi rihabi Badarin, wanda suka kasance suke rayawa a zuciyarsu, suke tsammanin za ta afku ne a farfajiya Wacce aka yi yaƙin Badar, rihabi Badarin, za ta afku ne a farfajiya wacce aka gabza yaƙin Badar babban na farko kenan. Wa amma anna tilkal ghazwa allati qada har Rasul sallallahu alaihi wa sallam fi Rabi'il akhir aw Jumada al-ula sana ar-rabi'a lil hijra hiya ghazwatu dhat ar-riqa' fala yasihhu, bai inganta ba. Wancan yaƙin da muka ambata wanda ya fita a Jumadal ula, ko ku a'a a Rabi'u Thani ya fita, ba an ce ita ce ghazwatu zatir riqa ba, wannan bai inganta ba. Shine ma ya ce wa amma a ce anna tilkal ghazwa, waccan yaƙin da muka ambata a baya wacce aka yi wai shekara ta 4 bayan hijira, a ce shine na zatin riqa, bai inganta ba, saboda akwai wasu dalilai. Shi ghazwatu zatin riqa, sayyidina Abu Hurairah ya je yaƙin. Ghazwatu zatin riqa, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais ya je yaƙin. To ai sayyidina Abu Hurairah bai shiga musulunci ba kuma ma sai bayan hijira da shekara 5. To kaga kenan ai ba zai je yaƙin kafin ya musulunta ba. Abu Musa al-Ash'ari shi ma haka. To kaga ashe kenan tunda wancan shekara ta 4 bayan hijira akai, to ba shine gazwatu zatul riqa ba. Gazwatu zatul riqa duk Sahihul Bukhari an rawaito shi, su Abu Hurairah duk suna gurin, wancan ba shi ba ne. Shine ya ce wa amma tilkal ghazwa, amma wancan yaƙin da muka ambata a baya, allati qada har rasulu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci yaƙin, fi Rabi'il akhir, wanda aka yi a Rabi'il akhir au Jumadal ula, ko a Jumadal ula, sana arrabi'a lil hijra, shekara ta 4 daga hijira annabi, a ce wai hiya ghazwatu zatir riqa, a ce shine ghazwatu zatir riqa, fala yasihu, hakan bai me ba, bai inganta ba. Kaman ka ce to malam me yasa? Fa inna ghazwata zatir riqa, saboda ita ghazwa ta zatir riqa shahidaha Abu Huraira, Abu Huraira ya halarta, wa Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ya halarta, ya halarci wannan yaƙin. Wa kana islamu Abi Huraira, musulunta kuwa Abu Huraira ta kasance qabla ghazwati Khaybar bi ayyam, kafin ay yaƙin Khaybara da wasu kwanuka kaɗan. To a wace shekara kuma aka yi yaƙin Khaybara? To kaga shi kansa kafin a yaƙin Khaybara da 'yan kwanuka kaɗan Abu Huraira ya musulunta. Wa kadhalika Abu Musa al-Ash'ari, haka shi ma Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an wafan nabiyya, ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi Khaybara, a yaƙin Khaybara. Kaga shi ya je nan kenan ko? Wa idan tunda haka ne, wa idan tunda haka ne, fa ghazwatu zatir riqa' ba'da Khaybara, lalle ghazwatu zatir riqa bayan Khaybara ma aka yi, bayan yaƙin Khaybara aka yi ta. Wa yadullu ala ta'akhkhuriha an sanati rabi'a, abinda yake nuni a bisa jinkirinta gabarin shekara ta 4, ma'ana sai bayan shekara ta 4 aka yi ta, jinkira ta makara, a makara ta zo bayan shekara ta 4. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, salla fiha salatal khawf, ai yayi sallah a gazwatu zatir riqa, sallah ta tsoro yayi salatul khawf ko a gazwatu zatir riqa. Hadisai duk ingantattu sun zo. Wa kanat awwalu shar'iyyati salatul khawf, sannan kuma ta kasance ita ce farkon shar'anta sallar tsoro a addinin musulunci. Fi ghazwati Usfan, ya kasance farkon shar'anta sallar tsoro a addini a ghazwatu Usfan ne. Wala khilafa, babu saɓani, anna ghazwata Usfan, wannan yaƙin na Usfan, kanat ba'da al-Khandaq, an yi shi ne ko bayan yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab. Wa kanat ghazwatul Khandaq, ita kuma yaƙin Khandaq wanda aka yi na Usfan bayan sa, fi awakhir sana al-khamisa, ai a ƙarshen shekara ta nawa aka yi shi? 5. A kuma yaƙin Khandaq ai ba a yi salatul khawfi ba. An fahimta ko? Wato shi ghazwatu Usfan, lalle lalle ghazwatu Usfan a sannan annabi ya fara salatul khawfi. Ghazwatu Usfan, ghazwatu Usfan ko an yi shi bayan ghazwatu Khandaq, tunda a ghazwatu Khandaq Annabi bai sallar salatul khawfi ba. Ai idan za ku tuna ta mala Allahu quburahum nara ko mana'una an salatul asri, salatul asr, ko kuma zai faɗi Allah ya cika kaburburan su da gaushi, sun hana mu salatul wusta ita ce, ko ba haka ba? A wacce sallah, a wannan yaƙi ne? Ghazwatul Khandaq ko Ghazwatul Ahzab. Kaga a lokacin babu sallar me khawf. Da akwai, da ba zai ce sun hana mu yin sallar la'asar ba, da zai sallace ta irin yanayin sallar me, sallar khawf. To tunda kwa bai ba, ashe ba a saukar da ita ba, ba a shar'anta ta ba. Kaga a Ghazwatul Khandaq ko? To kaga kenan a Ghazwatu Usfan kuma yayi salatul khawf. Ashe kenan a Khandaq ba a shar'anta salatul khawf ba. Ghazwatu Usfan shine farkon sanda aka shar'anta salatul khawf, sai salatul khawf a Ghazwatu Usfan. To shi kansa Ghazwatul Khandaq an yi shi ne a ƙarshen shekara ta 5, balantana kuma me Ghazwatu Zatul Riqa. Na Khandaq ɗin ma a shekara ta 5 aka yi shi. Ayan fahimci wannan ko? To kaga a Zatul Riqa kuma yayi salatul khawfi, a Zatul Riqa yayi salatul khawfi. Ashe Ghazwatu Zatul Riqa bayan Ghazwatu Usfan akai. Ghazwatu Usfan an yi shi ne shi ma bayan Ghazwatu Khandaq. Ta yaya muka gane? A Khandaq ba salatul khawf ba, a Usfan shine farkon sanda aka sharan salatul khawf. Kuma ita kanta wannan Khandaq ɗin a shekara ta 5, a shekara ta 5 ma ba a zo da salatul khawf ba. Kaga ku ashe kenan kuma a ce wannan Ghazwatu Zatul Riqa kamar da shi an yi shi a shekara ta 4 bai ma yi ba ma, a shekara ta 5 ma bai ma yi ba ma. Ta kanta Khaibara a shekara ta 5 ne. Abu Hurairah kuma ya musulunta kafin Khaibara bi ayyam, ya kuma je Khaibara, kuma ya je Zatin Riqa. To ya za ka mai da shi, ya za ka ɗauko kuma abin shekara 4 bayan hijira bai ma zo ya musulunta ba, kuma har a fita yaƙi da shi? To wannan shine Ghazwatu Badarin Athaniya. Ghazwatu Badarin Athaniya, yaƙin Badar na biyu. Akwai Ghazwatu Badarin al-Kubra, waccan mafi girman, wacce aka kashe sanadidu Quraish. Wannan athaniya ta biyun a lokacin yaƙin Uhud, ai kaga da za a rabu, Abu.